Internship na Jami'ar King Abdullah University of Science and Technology wanda ke ƙasar Saudi Arabia visiting student research program ne ga ɗalibai waɗanda suke karatun bachelor's degree ko master's degree ko PhD degree. Idan aka yi selecting ɗalibi a cikin wannan program, zai yi wata 3 zuwa wata 6 domin kammala wannan program, a inda zai ringa samun monthly allowances wanda ta kai kimanin $1,000 kowane wata. Sannan za su ba shi gurin kwana da kuma health insurance da kuma flight ticket. A cikin wannan bidiyon zan bayar da in detail bayanai game da wannan program da kuma benefit na wannan program da kuma requirement and eligibility na wannan program da kuma application process na wannan program. Subscribing wannan channel domin samun study abroad opportunities and more. Da farko, wannan jami'a ta King Abdullah University of Science and Technology tana ɗaya daga cikin top universities a ƙasar Saudi Arabia waɗanda suke da international opportunities ga ɗalibai waɗanda suke karatun bachelor's degree ko kuwa master's degree. Daga cikin opportunities na wannan university akwai Visiting Student Research Program. Wannan internship program ne ga ɗalibai waɗanda suke karatun bachelor's degree ko master's degree ko PhD degree. Wannan program zai ba su daman samun innovative research program ƙarƙashin professors na King Abdullah University of Science and Technology. Ɗalibin da aka yi selecting nasa ƙarƙashin wannan program zai samu monthly allowances wanda ta kai kimanin $1,000. Sannan za su ba shi gurin kwana, sannan za su ba shi health insurance da kuma tikitin jirgi, sannan za su ba shi dama na conducting research a cikin wato lab na King Abdullah University of Science and Technology. Waɗannan su ne benefit na wannan internship idan an yi selecting na mutum a cikin wannan visiting student research program. Daga ciki, kamar yadda muka faɗa, akwai 1000 monthly stipend, sannan akwai wato accommodation, sannan da visa da kuma flight ticket, sannan da kuma health insurance. Takardu da ake buƙata domin applying wannan internship ta Jami'ar King Abdullah University of Science and Technology: akwai official transcript, sannan akwai recommendations letter guda uku, sannan da valid international passport, sannan da statement of purpose, sannan da kuma curriculum vitae wato CV. Daga cikin eligibility criteria na applying wannan internship program na Jami'ar King Abdullah University of Science and Technology, da farko, idan ɗalibi yana applying a matsayin undergraduate student, ya tabbatar yana shekara na uku a wannan karatunsa ko kuwa ya kammala wannan karatun ko kuwa yana final year. Ga ɗalibai masu karatun PhD, su tabbatar suna applying wannan program within duration na wannan karatun PhD, kada ya zama sun yi applying bayan samun certificate na graduation na PhD. Ɗalibai masu applying wannan program, ana buƙatar mutum ya zama da GPA nasa akalla 3.5 a scale of 4, sannan ya zama suna da strong verbal and written English skills, wanda sun yi recommending English test score wanda TOEFL suna buƙatar mutum ya zama akalla yana da 79 score, sannan a IELTS suna buƙatar mutum ya zama akalla yana da 6.5. Waɗannan su ne eligibility criteria na applying wannan program ta King Abdullah University of Science and Technology Visiting Student Research Program. Application process na wannan internship ta Jami'ar King Abdullah University of Science and Technology. Step number one, mutum zai taho kai tsaye zuwa wannan portal na King Abdullah University of Science and Technology. Zan aje link na wannan portal a cikin description na wannan video. So bayan mutum ya taho a cikin wannan portal, zai danna gurin da aka rubuta apply. Bayan ya danna wannan gurin da aka rubuta apply, zai kawo shi wannan shafi a inda zai ga current project, sai ga list na available project topics wanda zai iya applying nasu. So wannan portal zai ba shi daman shiga duba sunayen project da yake available, sannan da professors waɗanda suke wato supervising na wannan project. Bayan mutum ya yi clicking akan project da yake interested a kai, zai kawo shi wannan shafi inda zai nuna masa karin bayani game da wannan specific project da ya clicking a kai. So a inda zai samu gurin da aka rubuta apply, a nan ne mutum idan ya danna apply Zai ba shi daman ya saka bayanansa, biodata, informations na takardu da kuma uploading na waɗannan document da aka buƙace su a cikin requirement. So bayan mutum ya gama da wannan, zai yi clicking na submit, ya gama da application na wannan internship ta Jami'ar King Abdullah University of Science and Technology. Selection process na wannan program ta Jami'ar King Abdullah University of Science and Technology. Da farko, bayan mutum ya yi submitting na wannan application, team na wannan program za su yi reviewing na wannan application da kai submitting. Idan sun yi shortlisting naka, za su yi scheduling na Zoom meeting ko kuwa Zoom interview, inda za su yi discussing da kai game da academics da kuma research background naka da kuma internship interest. Sa'annan abu na biyu, bayan sun yi selecting naka, za su scheduling maka interview da admissions office. Bayan kun gama wannan interview, za su kuma baka daman ku yi discuss akan yadda rayuwa take a cikin wannan jami'a ta King Abdullah University of Science and Technology. Sa'annan daga ƙarshe za su turo maka da wato admission letter ko kuwa letter of acceptance na wannan program. So bayan sun turo maka da wannan letter of acceptance, sannan za su haɗa ka da advisor wanda zai taimaka maka gurin scheduling maka lokacin da za ka tsara tafiyanka da kuma yadda za ka yi obtaining na visa da kuma flight ticket. Application duration da kuma application timeline na wannan internship ta Jami'ar King Abdullah University of Science and Technology. Da farko, internship duration na wannan program wata 3 ne zuwa wata 6. Ma'ana mutum zai iya kammalawa a cikin wata 3, sannan maximumly mutum zai kammala a cikin wata 6. Sannan wannan program is open throughout the year. Ma'ana za ka iya applying wannan program all out the year, ta daga farkon wato shekara har zuwa ƙarshe. Za ka iya applying from January up to December. Wannan program is open. Kowane lokaci a buɗe yake. Kawai kana bukatan kai submitting na wannan program application, su yi maka reviewing. Idan ka cancanci wannan program, za su yi selecting naka, su tura maka da flight ticket, ka yi flying to Saudi Arabia domin kammala wannan program ta Visiting Student Research Program.